A wani gida mai cike da kuɗi, akwai wata mata mai suna Hajiya Zainab. Ita ce uwar gida mai iko da komai a gidan. Mijinta Alhaji Musa ya kawo sabuwar amarya mai suna Amina. Amina kyakkyawa ce, mai ladabi, kuma tana da nutsuwa sosai. Amma tun daga ranar farko, Hajiya Zainab ta fara jin wani irin ƙiyayya a zuciyarta. "Wannan yarinyar ba zan bari ta ƙwace min gida ba." Amina ta gaishe ta cikin ladabi. "Ina wuni, Hajiya?" Amma Hajiya Zainab ta kalle ta kawai ba tare da ta amsa ba. A daren farko, Amina ta shiga ɗaki tana kuka a hankali domin ta fahimci cewa rayuwarta a wannan gida ba za ta zama mai sauƙi ba. Amma a gefe guda, Hajiya Zainab tana zaune da wata ƙawarta tana cewa, "Sai na sa ta ta gudu daga wannan gidan." Amma abin da Hajiya ba ta sani ba, Amina ba karama ba ce. Bayan zuwan Amina cikin gidan, kwanaki kadan suka wuce, amma rayuwa ta fara sauyawa. Amina tana ƙoƙarin zama mai ladabi da biyayya, tana yi wa Hajiya Zainab duk abin da ya dace. Amma duk da haka, ƙiyayya na ƙara girma a zuciyar Hajiya. Wata rana da safe, Amina tana girki a kicin cikin natsuwa. Sai Hajiya Zainab ta shigo, ta tsaya tana kallonta na ɗan lokaci, sai ta ce cikin sanyi, "Amina, ki je ki kawo min ruwa a ɗaki." Amina ta ce cikin ladabi, "To, Hajiya." Da Amina ta fita, Hajiya ta kalli tukunya, sai ta ɗauki wani abu, gishiri mai yawa, ta zuba a abincin. Ta yi murmushi kaɗan. "Yau za a fara gane ta." Bayan ɗan lokaci, Alhaji Musa ya dawo gida, ya zauna domin cin abinci. Ya ɗauki cokali ya fara ci, nan take ya fusata. "Wannan wane irin girki ne?" Amina ta firgita. "Ni ne na yi." Hajiya Zainab ta sa baki da sauri. "Ai na faɗa maka, yarinyar nan ba ta iya komai." Alhaji Musa ya ce cikin fushi, "Amina, wannan ba abinci ba ne." Amina ta tsaya cikin kunya da kuka, ba ta san abin da ya faru ba. A daren wannan rana, Amina tana zaune ita kaɗai tana kuka. Sai wata tsohuwar mai aiki a gidan ta zo kusa da ita a hankali, ta ce, "Ke, Amina, ki yi hankali da Hajiya." Amina ta kalli tsohuwar cikin mamaki. "Me yasa?" Tsohuwar ta ce cikin sirri, "Ba ke ce ta farko ba, duk wanda ya zo wannan gida sai ta kore shi." Amina ta firgita, amma sai Amina ta share hawaye. Fuskarta ta canza zuwa wani yanayi mai ƙarfi, ta ce a hankali, "Idan tana tunanin zan gudu, ta yi kuskure." A gefe guda, Hajiya tana waya da ƙawarta. "Na fara wasa da ita, amma wannan ba komai ba ne." Sai ta ƙara cewa, "Zan sa ta ta fita daga gidan nan da kanta." Bayan abun kunyar da ta faru da girki, Amina ta fara tunani sosai. Ta tuna da maganar tsohuwar mai aiki. "Ki yi hankali da Hajiya." A ranar ne Amina ta fara lura da komai a gidan. Washe gari da safe, Amina tana girki kamar kullum, amma wannan karo bata manta da abin da ya faru ba. Ta yi girki cikin nutsuwa, sai ta dan fita kamar yadda aka saba, amma bata nisa ba, ta ɓoye a bakin ƙofa tana kallo. Kamar yadda ta zata, sai Hajiya Zainab ta shigo a hankali. Ta dubi ko'ina, ta tabbatar babu kowa, sai ta ɗauki gishiri mai yawa ta zuba a abincin, ta yi murmushi kaɗan. "Yau za a fara gane ta." Bayan ɗan lokaci, Alhaji Musa ya dawo gida, ya zauna domin cin abinci. Ya ɗauki cokali ya fara ci, nan take ya tsaya. Ya sake dandana, sai ya ce cikin mamaki, "Wannan girki ya yi daɗi sosai." Hajiya ta firgita. "Me?" Alhaji Musa ya ci gaba da cewa, "Amina, kin iya girki sosai, wannan ya fi na jiya nesa." Amina ta sunkuya da kai cikin ladabi.
Amma a zuciyarta ta san abin da ya faru. Hajiya Zainab ta kasa magana domin ta san cewa makircinta ya faɗi. Da dare, Amina tana zaune ita kaɗai tana tunani, sai ta ce a hankali, "Wannan ba komai ba ne, yanzu ne zan fara." Fuskarta ta canza, ta zama mai ƙarfi da nufin ramuwa. A gefe guda, Hajiya tana zaune cikin fushi tana waya. "Yarinyar nan tana fara bani matsala, amma zan kawo ƙarshenta."
Bayan Amina ta fara gano makircin Hajiya Zainab, rayuwar gidan ta fara sauyawa a hankali. Amina ta daina zama mai saukin yaudara, ta fara zama mai lura da komai. Amma Hajiya Zainab kuwa ta fara jin cewa ikonta yana ragowa. Wata rana da safe, Hajiya ta kira Amina. "Amina, ki zo nan." Amina ta zo cikin ladabi. "Na'am, Hajiya." Hajiya ta kalle ta cikin sanyi ta ce, "Yau akwai baƙi masu muhimmanci da za su zo. Ina so ki girka abinci mai kyau." Amina ta ce, "To Hajiya," amma a zuciyarta ta san cewa ba abu mai sauƙi ba ne. Da Amina ta tafi kicin, Hajiya ta kira wata 'yar aiki ta gida a buɗe. Ta ce, "Ki zo nan." Ta miƙa mata wani ƙaramin abu. "Ki saka wannan a abincin." 'Yar aikin ta firgita. "Hajiya, wannan fa?" Hajiya ta katse ta. "Ki yi abin da na ce, ko kuwa kina son ki bar gidan nan?" 'Yar aikin ta ji tsoro, ta amince. A kicin, Amina tana girki cikin nutsuwa, sai 'yar aikin ta shigo a hankali, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Amma kafin ta iya yin komai, Amina ta juya ta kalle ta kai tsaye. "Me kike son yi?" 'Yar aikin ta firgita sosai, ta rasa abin cewa, sai hawaye suka cika mata ido. "Don Allah ki haƙuri, Hajiya ce ta ce in saka wani abu a abincin." Amina ta yi shiru, fuskarta ta nuna tsananin mamaki. "Wani abu?" 'Yar aikin ta miƙa mata abin. Amina ta duba shi, nan take ta gane cewa makirci ne mai haɗari. Amma maimakon ta yi ihu, sai ta yi murmushi a hankali. "To shi kenan, ki bar min komai." 'Yar aikin ta kalli Amina cikin mamaki. Da yamma, baƙi suka zo gidan. An kawo abinci. Hajiya Zainab tana zaune tana kallon komai da murmushi. Yau komai zai ƙare. Amma abin da ya biyo baya ya sa ta firgita sosai, domin Amina ta miƙa abincin kai tsaye ga Hajiya Zainab. "Hajiya, ki fara ɗanɗana." Wurin ya yi shiru ƙwarai. Idanun baƙi duk suka koma kan Hajiya. Hajiya ta ji wani irin bugun zuciya, amma ta yi ƙoƙarin ɓoye tsoronta. Ta yi murmushi na ƙarya ta ce, "Ai ke kika girka, ki fara ke." Amina ta ɗan yi murmushi. "To shi kenan." Ta ɗauki cokali, ta ɗan ɗiba abincin, ta kai bakinta, amma kafin ta ci, sai ta tsaya. Ta juya ta kalli Hajiya kai tsaye. "Ko kuwa akwai wani abu a ciki da ba a so a ci?" Nan take jikin Hajiya ya yi sanyi. Baƙi suka fara kallon juna cikin mamaki. Alhaji Musa ya ɗaga murya ya ce, "Me ke faruwa ne?" Amina ta ce cikin nutsuwa, "Alhaji, ina son gaskiya ta fito ne kawai." Sai ta juya ta kalli 'yar aikin nan. "Faɗi gaskiya." 'Yar aikin ta fara kuka. "Don Allah ki yi haƙuri, Hajiya ce ta bani abu in saka a abincin." Wurin ya rikice. Baƙi suka fara magana. "Subhanallah, me yasa za ta yi haka?" Alhaji Musa ya miƙe tsaye cikin fushi. "Hajiya Zainab, wannan gaskiya ne?"
Hajiya ta kasa magana. Gumi ya fara keto mata. Sai ta ce cikin rawar murya, "Ni? Ba haka ba ne." Amma kalamanta ba su fita da ƙarfi ba, domin kowa ya riga ya fahimci gaskiya. Amina ta tsaya cikin nutsuwa, ba ta yi ihu ba, ba ta yi fada ba, amma ta nuna cewa ta fi ƙarfi fiye da yadda Hajiya ta zata. Alhaji Musa ya ce cikin fushi, "Wannan abin kunya ne, a gaban baƙi kuma?" Baƙi suka fara fita a hankali, domin sun ga abin da ya faru. Hajiya Zainab ta zauna ƙasa cikin kunyaci, domin yau asirinta ya tonu a gaban kowa. Da dare gidan ya yi shiru, Hajiya tana zaune ita kaɗai cikin duhu, zuciyarta cike da fushi da kunya. Sai ta ce a hankali, "Amina, kin fara wasa da ni, amma wannan ba ƙarshensa ba ne." A gefe guda, Amina tana tsaye a bakin taga tana kallon dare, fuskarta cike da ƙarfi. Wannan ma ba ƙarshensa ba ne. Bayan fallasar da aka yi wa Hajiya Zainab a gaban baƙi, gidan ya koma cikin wani yanayi mai sanyi da tsoro. Kowa ya fara gujewa magana, amma a zuciyar Hajiya, wutar fushi ta ƙara ƙonewa. Washegari da safe, Alhaji Musa ya kira Hajiya Zainab a falon gida, fuskarsa cike da bacin rai. "Hajiya, me yasa kika aikata haka?" Hajiya ta sunkuya da kai, ba ta da wata amsa mai ƙarfi. Sai ta ce, "Na yi kuskure." Amma Alhaji ya girgiza kai. "Wannan ba kuskure ba ne, makirci ne." A gefe guda, Amina tana ɗaki ita kadai, tana tunani sosai. Sai ta buɗe wata tsohuwar jaka, ta cire wasu takardu. Idanunta suka canza. Lokaci ya yi. Da rana, Amina ta je gaban Alhaji Musa. "Alhaji, ina son na fada maka wani abu." Hajiya Zainab tana gefe tana kallon su. Zuciyarta ta fara bugawa. Amina ta ce cikin nutsuwa, "Ni ba talaka ba ce kamar yadda kuke tunani." Alhaji ya daga gira. "Me kike nufi?" Amina ta miƙa masa takaddun. "Wannan gidan wani bangare na gadon mahaifina ne." Nan take Hajiya ta firgita. "Me kika ce?" Amina ta ce, "Shekaru da suka baya, mahaifina ya taimaka wajen gina wannan gida, tare da kai, Alhaji." Alhaji Musa ya tsaya cak cikin mamaki, kamar yana tuna wani abu. Amina ta ce, "Bayan mutuwar mahaifina, an boye wannan gaskiya." Sai ta ƙara cewa, "Na zo gidan nan ba kawai a matsayin amarya ba ne, amma domin in dawo da haƙƙina." Wurin ya yi shiru. Hajiya Zainab ta kasa magana, domin yanzu ta gane cewa Amina ba ƙarama ba ce, kuma tana da iko fiye da yadda ta zata. Alhaji Musa ya zauna cikin tunani, sai ya ce, "Idan wannan gaskiya ne, to komai zai canza." Hajiya ta juya ta kalli Amina cikin tsananin fushi. "Ashe wannan ne sirrinki?" Amina ta kalle ta cikin ƙarfin hali. "Eh, kuma wannan farkon gaskiya ne kawai."
You betrayed us all. There is no coming back. I won't be your
Bayan Amina ta bayyana gaskiyar cewa tana da hannu a cikin gidan, komai ya sauya. Alhaji Musa ya shiga cikin tunani mai zurfi. Hajiya Zainab kuwa, zuciyarta ta cika da tsananin fushi. Da dare, Hajiya tana zaune ita kadai a daki. Tana tuna maganar Amina. "Wannan gidan wani bangare na gadon mahaifina ne." Sai Hajiya ta buga hannu a tebur da ƙarfi. "Ba zan bari yarinyar nan ta karbe min komai ba." Washe gari da safe, Alhaji Musa ya kira lauyansa. "Ina so ka binciko gaskiyar wasu takardu." Hajiya ta ji wannan magana. Zuciyarta ta ƙara firgita, domin idan gaskiyar ta fito, komai zai iya canzawa. A gefe guda, Amina tana tsaye a falon gida cikin nutsuwa, amma a ciki tana shirye da yaƙi. Tsohuwa mai aiki ta zo kusa da ita. "Amina, ki yi hankali. Hajiya ba za ta tsaya aka ba." Amina ta yi murmushi kaɗan. "Na sani, amma wannan karan ba zan ja da baya ba." Da yamma, Hajiya Zainab ta kira wasu mata a ɓoye, mata masu magana da jita-jita. Ta ce musu, "Ina son labari ya bazu cewa Amina ba ta da mutunci." Daya daga cikin matan ta ce, "Za mu yi hakan, ba za ta zauna lafiya a gari ba." Hajiya ta yi murmushi mai mugunta. Bayan kwanaki kaɗan, labarai suka fara yawo a garin. Amina ba mutuniyar kirki ba ce. Ta zo gidan ne da wata manufa. Amina ta fara jin waɗannan maganganu, amma ta daure. Sai wata rana, Amina ta tsaya a gaban Hajiya kai tsaye. "Hajiya, wannan jita-jita daga gare ki ne ko?" Hajiya ta yi dariya kaɗan. "Idan kina jin zafi, to kin fara gane wasa." Amina ta matso kusa da ita. Idanunta sun nuna ƙarfin hali. "To ki saurara, wannan wasan yanzu ya zama yaƙi." A wannan lokacin, Alhaji Musa ya dawo gida da wasu takardu a hannu. Fuskarsa cike da mamaki. "Amina, duk abin da kika faɗa gaskiya ne." Nan take, Hajiya ta firgita. Alhaji ya ci gaba da cewa, "Wannan gida kina da cikakken haƙƙi a ciki." Wurin ya yi shiru. Hajiya Zainab ta tsaya cak, domin yanzu ta gane cewa ikonta yana rushewa, kuma Amina tana ƙara ƙarfi. Amina ta kalli Hajiya cikin natsuwa ta ce, "Na faɗa miki, wannan farkon gaskiya ne kawai." Amina ta samu hakkinta. Hajiya Zainab ta fara rasa iko. Amma duk da haka, Hajiya bata shirya mika wuya ba. Da dare, Hajiya tana zaune ita kaɗai cikin duhu, idanunta cike da fashi da nadama. Sai ta ce a hankali, "Na yi kuskure, amma ba zan bari komai ya ƙare haka ba." Amma wannan karan, murya a zuciyarta ta ce mata, "Ko kina son ki rasa komai ne gaba ɗaya?" Hajiya ta yi shiru. Ta tuna da abin da ya faru, kunyar da ta sha a gaban baƙi, yadda Alhaji ya fusata, yadda Amina ta rinjaye ta. Sai hawaye suka fara zubo mata. Washe gari da safe, kowa yana falon gida. Alhaji Musa yana zaune cikin nutsuwa, Amina tana gefe. Sai Hajiya Zainab ta shigo. Amma wannan karan ba da fushi ba, ba da girman kai ba, sai dai tawali'u. Ta tsaya a gaban Amina, kowa ya yi shiru, sai ta ce cikin sanyi, "Amina, ina so ki yafe mini." Amina ta daga kai cikin mamaki. Hajiya ta ci gaba da cewa, "Na yi makirci, na yi kishi, kuma na cutar da ke." Hawaye na fita daga idanunta. "Amma na gane kuskurena." Alhaji Musa ya kalle ta cikin mamaki. Bai taba ganin Hajiya haka ba. Amina ta yi shiru na dan lokaci. Zuciyarta cike da tunani. Sai ta matso kusa da Hajiya. Ta ce cikin natsuwa, "Na yafe miki, amma dole ne mu fara sabuwar rayuwa ba tare da makirci ba." Hajiya ta daga kai ta ce, "Na yarda." A wannan rana, gidan ya fara samun zaman lafiya. Ba kishi, Ba makirci, sai fahimta da haƙuri. Bayan wasu watanni, Amina ta zama mace mai iko da mutunci a gidan. Amma bata manta da tawali'u ba. Hajiya kuma ta koma mai ba da shawara da kulawa. Alhaji Musa ya zauna yana kallon su cikin farin ciki. A ƙarshe, gaskiya ta yi nasara. Muna godiya da saurare.
Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku danna like, ku yi subscribe, sannan ku kanna ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ga sabbin bidiyoyinmu.